Gatan Marayu TV. Ɗan uwa mai girma, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan gida mai albarka, yi ƙoƙari don Allah kai muna subscribing, kai muna liking, kai muna share, domin samun dukkanin bidiyon da muka ɗora a cikin wannan gida.
Ɗan uwa mai girma, ka yi ƙoƙarin ka bi wannan bidiyon har zuwa ƙarshensa. Za ka ga ko za ki ga abin mamaki da abin da ya shafi wannan nasihar da shugaban gidan marayu, ma'ana a Ustaz Lukman Muhammad, da ya kai ziyara a Jamhuriyar Nijar, inda ya je a yankin Tawa a ƙaramar hukumar Keta a garin Ibohama, wanda yake ƙoƙarin nasiha ta yake kamantawa ko yake faɗakarwa ga al'ummar mata na wannan gari wanda suke a makarantar a Imam Malik da ke wannan yanki na Ibohama. Ɗan uwa mai girma, ko in ce ‘yar uwa mai girma, ki saurara ki ji. Idan kina son zaman aurenki ya kyautatu akan shawarwari da malam ke bayarwa ko yanda malam ya kawo a cikin wannan nasiha tashi da ya ma mata. Domin samun tsira da aminci gaban Allah a gobe alƙiyama akan haƙƙoƙa da suke rataya akan ma'aurata guda biyu, na mazan ko matan, musamman ke uwa mace wanda babban haƙƙi a gare ki ki sauke nauyin da Allah ya ɗora miki, domin ranar alƙiyama a tambaye ki a abin da ki saki ko a ce abin da ki aikata ki aiwatar a gidanki tare da ɗiyanki ko tare da mai gidanki. Ita dai wannan nasihar, ɗan uwa, za ka ji cikakken nasiha da kuma tunatarwa da faɗakarwa wanda Ustaz Lukman Muhammad ya gabatar a wannan garin. Malam Bahaushe na cewa gani ya kori ji, ka ji kuma ka gani ka saurara, da haka ka zauna tsaf ka saurari wannan karatu. Ma'ana ta'aliki daga Sheikh Jibo, babban shugaban makarantar da ke garin Ibo.
Ba sa suna son karatu. Ke ce wani miji ma da kan shi ke tada ke ci dan Allah ke ki ta hanki yake karatu. To wannan ku gani shi ne muke roƙon Allah a kowane lokaci malamai suna ta zuwa, kuma malami ya zo amma sai ce ba zai koma ba kuma face sai ya zo ya yi muku karatu na zamantakewan ku na aure. Wallahi karatun da ya yi a nan, duk wanda za ta gamsu za ta riƙe nan, to ta zama wayayya cikin gidan auren. Kuma kun ga ya kawo maganan amare da cewa duk amare yanzu suka kama mazaje ga uwar gida. Haka ne ko? Duk uwar gidan da take mijinta ya aure sai ga kawai ya yi son amarya da ita, ko haka ne? Malam sai ya kawo wannan misali. Kaga amarya sai ya kawo misali da cewa ga yawan kwalliya, ga kama jiki, ga yawan wanka. Uwar gidan fa sai aka ce ba ta yi. To aka samu mushkilat, matsaloli ga sunan daban-daban. Muna roƙon Allah, ko uwar gidan ma ita ma ya kamata ta koma yariya karama. A lokacin da aka kawo mata yariya, ita ma ta canza shekarun ta, kar ta dibe su, ita ma ta zama karamar yariya. An gane ko? To wanda muna roƙon Allah a wajen duk mata kuma daidai ne. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin adalci tsakanin mata insha Allah. Kuma mata su ma duka su kama jikinsu. Namiji ba abun wasa ba ne, abun kulawa ne, abun kuma bashi karfafawa ne. Aljanna kina gare shi, ita kuma tana da miji. Kenan a wannan lokacin fushin shi ya jawo miki fushin Ubangiji ta'ala. Kenan a kiyaye, a bashi matsayin shi sosai, a san lalle shi shine mai gida kuma shine ubangidan, shi ke bada umarni. Kada ya kasance ke ke bada umarni. Mun faɗa da cewa malam ya kawo aya da cewa rijalu qawwamuna 'ala nisa. Yace mazaje kenan, les hommes ils ont l'autorité sur les femmes. Haka yake nufi, haka aya take nufi. Amma ya turawan sukan nemi da cewa mace bayarwa ɗiya mace incin kanta. Wai incin kanta ita ce tana da ikon ta zauna da mazaje sun kai 10, tana da incin ta yi samari ko tana gidan aure, tana da izini. Turawan ne ba. Amma sai aka samu daidaikun musulmi wanda su kuma sukan ba da goyon baya ta hanyar sihiri. Mace ta zo neman sihiri wai don ta mallaki mijin bai da ikon magana a gidan shi.
Iyayensa ma ba su da iko a kan shi sai dai abin da ta ce. To waɗannan ya su da tura kaga musulmi ne, amma suna da tabi'a caractère kinsu, caractère kin Yahudu ne, arna, caractère kin arna ne. Kenan muna roƙon Allah kada ɗalibanmu su rinka tashi suna tafiya neman magani a wajen bokaye saboda mallakar mazajensu. Malam ya gaya muku, kuka saurari audio and video, za ku gani bayanai da malam ya kawo. In kika aje hankalinki, ko da dare ne ba ki komi, sai ki gamsu da abin da malam ya faɗa da abin da malam ya karantar da mu shi, za ki fahimta wallahi 100%. Daga ran nan in kin saurara, kin daina tafiya wajen bokaye saboda mallakar miji. Ya nuna miki salo daban-daban yadda za ki mallaki mijinki ba tare da hayaniya ba, wala tashwisha wala gubara, ko babu hayaniya, babu kura cikin lamarin. Sai ki hito sansa ke ce ana ganin kawar kin mallake shi ne, har ma dangin ki, iyayenki da kannen miji mata sai su ga da cewa ka wani wallahi sai abin da matar shi ta faɗa, a halin ba ta taɓa zuwa kai karar shi ba a wajen bokaye ko malaman su. Amma ita saboda ta iya sarrafa mai gida ne, haka shine ya sa ta samu mallakar mai gidan har aka gani ta shiga gabansa. Yanzu wai da ka yi dan, da ki dan Allah, sai a ga da cewa kin shiga gaban wani miji, kuma ba haka ba ne. Kuma abin da ya hana ku wannan la honte pudeur kenan, kuna jin kunyar waɗanda ba su yi karatun nan ba. Da mai gida ya shigo, kina zaune a kan fada, dan Allah kin ga mai gidan ki ya taso, kawai ki shigo gaba ko ki ja, yana shigowa ke ma ki biyo shi. Wannan ki cire masa damuwan da ya shigo da ita. Amma asalin mu ba halayyan ba ne, ba tabi'an matan sahabbai ne wannan tabi'a. Idan kin ga miji sai ki zauna, wai kina ta kallon kada abokan da kike zaune a fada kan su je kin yi su kunya, har ma kina tashi wasu sai su ce a ka ke dai zai wallahi su wance suna nuna mana sun yi aure, shin ke dai adda aure, mu ba mu da maza kenan.
Bayanin da ban samu na yi ba na Khadina Fatima. Da wannan shi ne gaba. Fatima, Allah ya yarda da ita, duk cikin matan duniya ba wanda ya kai ta tattalin miji. In mijinta bai shi, ta san ma takun tafiya ta. Ta kama shi ta ciya ta sani. Za ta taso duk aikin take yi, ta baro shi. Za ta taso da sauri, hijabi gare ta, ba ta da hijabi, haka za ta zo da sauri ta wurin mai gidanta. Duk kamar da ya zo da ita cikin gida, laka, ƙasa, ƙura, ba ruwanta, za ta rungume abinta. Yara na nan, baƙi na nan, manya, ba ruwanta, mijinta kawai ta sani. Za ta rungume abinta. Abun al'ajabi, Fatima lasan mijinta ke wanda ruwa tana da shi. Inda ka san wanda ta kwana ta yini ba ci abinci ba, haka ta lasan mijinta. Saboda ƙauna da soyayya. Wannan bai samu ba sai da lokacin da zaman auren ya mata ƙunci, ta kai lokacin da hannayenta suna ruwa saboda daka abinci. Hannayenta na ruwa. Ta ɗauki ƙarar mijinta kai manzon Allah. Ya Rasulullah, dubi hannun ɗiyarka, dubi hannun ɗiyar manzon Allah, dubi hannun ɗiyar ma'aiki, wadda wanta ya kowa ta duniya. Ta gama yabon shi, ta fara kuka. Yanzu haka aure yake, ya Rasulullah, haka zan zauna? Sai ta gama, manzon Allah ta ce mata, dan haka yasa ya ga ashe ya matar da za ta shiga aljanna. Wannan abin da ya shi ya mamaki, akwai wanda za ta shiga, ya ta shiga aljanna. Ya mamaki, ashe wacce ce tana nan garin nan kuma za ta shiga aljanna. Kuma ba kuma ba ne wannan aiki ta aljanna ya ɗauke shi wani abu ba. Ibada ta ɗauke shi. Wannan shine magana Turawa ta ɗauka, wanda malamin magana cewa mata ana azabtar da su, ana musu tun daga wannan ranar ta ce wannan ba ta shi suka, amma ba su yi to su zagi manzon mu kai tsaye, su ke da ana wani tawili. Sai annabi nuna ma Nana Fatima cewa wannan shine zaman aure, kuma shine ibadar aure, kuma shine samun aljanna. Shine kai wannan kissan nan da malaki ta baku na wannan matar ta zo ta kitso. Kun san ta ko? Wannan abu ne ya faru ita har ta kalli halin da Nana Aisha take ciki, Nana Fatima take ciki a ɗakin ta na biyayya da mai gida da ja hankalinsa. Fatima ta kasance Za ta jawo hannun mai gidanta a lokacin da shi cikin ɗaki. Ita za ta zaunar da shi, bai zama da kanshi, ita za ta kama shi ya zaunar da shi. Sannan ta tafi ta ɗebo ruwa ta ba shi ya sha, bai sha da kai ne, ta ba shi ya sha. Sannan ta ɗauki ruwa ta je ta kai mishi bayi na wanka. Sannan ta dawo ta ce ma na kai ma ruwa, tashi mu tafi. Za su taka sai tare wajen bayi. Ya shiga, ta dawo ta yi tsaron shi. Ta yi tsaro yadda ka san da cewa president ya shiga ko sun yana tsaron shi. Na Fatima tana can ciki, Ali bin Abi Talib yana can ciki tana tsaron bayin shi. Duk shi kenan ko? Tana waje tana tsaro. Yana fitowa ta zo da kyallanta ta ce za ta shahe mai sauran ruwan da ke jiki ne. Sannan ta ja abinta sai ɗaki. Ta ci gaba da shahe mai. Har ta zo tana shafa mashi mai. Ta ɗauko kayan da ta kaso ba wanda ke so ba ta bashi ya sa. Yana buƙatar kwana ba ta kwanta shi ɗaya ba ta rasa kwanta. Ta biya mishi buƙata ta yi bayan huta. Sannan kuma su koma su wanka sannan dawo ya bacci nashi. Ta bar shi kwanta ta kuma zuwa aikin na gida ko da ko miyar ta za ta ƙone ba ruwanta da miyar nan sai ta gama hidima da mijinta. Wannan shine annabi ke cewa da mijinki zai yi kurji a tsakiyar kai ne, ya kumbura, ya yi ruwa, ya fashe, ruwan masu kauri su dinga dalala dalala suna zubar har ƙasa. Ke kuma ki zo da ƙasa kina lashewa, kina shanye kurjin, ruwan kurjin da wari kina lashewa har kawo kai ne. To baki biya haƙƙin mai gidanki ba. Baki biya ba. To ashe ko in har Fatima za ta irin wannan aikin dan neman da Allah dan samu aljanna a matsayin ta na ɗayan manzon Allah, ke ɗaya wanki a ke ɗaya wanki a Ibohama za ki samu aljanna kai tsaye ba ki wahala ba. Ta haka magana malam tabbas sai kun yi ko uwar da turawa ba su san ba su tsaron har abada, kuma sun abokan ta jahannama suke nema, kuma insha Allah ba su samu. Sannan da'a da biyayya ku shi kunya wai akwai ɗayan ku. Ah, ya ba aure kawo su ba. Wai akwai ɗan nake guda biyu uku ɗayan mata ba ki yi, ki koya ma ɗiyarki ya aka taure miji, ita ma ta yi aure ta miji haka. Tana talaka ko take yi, dole ta mata yi, ita ma ta yi. Ki koya ma ɗiyarki in mijin da zai in bai mai baban su zai hita ya kai shi hannu aka kamawa haka. Ya tare sai bakin gida. Ana zuwa Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kare ai. Sai wannan wanda da yayi in ya tafi wallahi sai dinga jin wani kunne ne. Da ni wani ake ga wani sai ga irin mushi yana tunanin wannan abin da shi ka sa wallahi bai yi da dare bai zauna fada wallahi da kilallen mata ce malam bar mijin har bayan isha yana ta fada. Da kilallen mace ce ba san aikin ta ba. In ta san aikin ta ya mijin ki ke kina ɗalibin malam ko ki mijin kina fada har ƙarfe 10 ba ta rasa wannan can fada na zauna gida ko ga mata ce cikin gida. Ina haka nake yake? Ai yana shi da haƙƙin mu ya zauna a kuke hankali da ke. Jayo haƙƙin na ke dawo gare shi. Ke ce ba kuma abin da ya kamata. Dare ya zo ya dawo, Betrader ya dawo. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Bai kwanta ba, ya sanan in kwana kana waje. Ai hankali na bai kwanta. Ai cikin damuwa nake kana can waje. Ban san me ya same ka ba. Wai lafiya kana kai wannan lokacin, wai ya kai wallahi da gabana na faɗuwa. Zuciyata na tashi, hankali na ya kaɗe, haka da ɗauko shi waje. Saboda kana waje ba ke bacci. An yi kwana 2 ana haka, kwana 3 sati, wallahi bari zai. Amma ke da ya zo, na wala na kwaito, tuwon gudare. Wallahi kai tsoron Allah, wallahi tallahi, to Allah ba ku. Ke ku tsoron Allah ko? Ku ce magana ba, ba ka ke yi ba. Ba haka nan ga miji. Allah ya sauka.
Ba tare da bata lokaci ba, insha Allah mun saurari bayanai daga shehinmu, babban malaminmu. Insha Allah, Allah ya saka masa da alheri, ya yi ma rayuwarsa albarka. Kuma kafin yi addu'a zan ja kunnan ɗalibai, zan cewa bisa handset da yake hannun su su kiyaye. Kun ga wannan shi ne zama gobara da yawa 'yan mata suka rasa aurensu. An fahimta? Wannan bala'i ne. Handset miji ya sai miki wayarsa.
Waya ya ce ya baki. Na rantse da Allah, a da a musulunci ba laifi namiji ya ga tsiraicin matarsa, an fahimta? Amma saboda a wayar yanzu zamani da muke ciki sai ya haramta, sai ya zama haramun. Saboda menene haramun? Mazaje suka tilasta wa matansu. Kai, akwai wata taliba na, Allah ya mata albarka, miji yanzu ni da shi wata ba da na ba su in faɗi sirrin shi ba, da na buɗe muku audio har zazzage zazzagen da ya cewa ya bani ita. Da ya ce matan budurwar yarinyar ta tura hoton ta tsiraicinta a wayar, ta zo take kwatanta ni ce masa ba ki turawa. Ba ki tura, yanzu sati 2 bai turo mata ko na ce ba. An ji? Kawai ƙarshen ta da ta bani bayani ni ce ta je ta gaya mata cewa malam ya ce kan mu kara tura, haramun. Yanzu shi da sauran sauran sarki ya kira ni a vocal audio, ni ce masa a lalle hakan ne, ta sha karatu ba kyau. Yana nan ƙarshen sa sai shawara da abokan suka ce, sai ya ce min to ba dai ka hana ta ta tura min hoton ba tunda matar ka ce, na bar ma. Ni ce alhamdulillah, sako ta ga gani. Kun ga duk shegantaka ne, muna kiran dukkan ɗalibai miji da yake tura tsiraicin kina a bidiyon. Kun ga abin da ke faruwa cikin duniyar nan yanzu. Wani miji kina tura mishi walakanci, ke taliba ce, sai gobe wani abu ya haɗu tsakanin ku kuka rabu. Yanzu lokacin da kuka rabu yana riƙe da bidiyon nan a ce, sai wata rana yakan so ya koma ko yana kiran ki, sai ka ce kai ka rabu da ni, wani kira za ka yi kuma bayan mun rabu? Menene soyayyar da za ka yi da ni bayan ka rabu da ni? Yana aje da bidiyon. Yanzu kina nan, sai lokacin da kika samu bawan Allah da zai aure ki, sai yana nan, sai wata rana saboda lalacin sai ya ɗauko hoton wani ya zo ya dasa ya kafa kusa gare ki. Ke kina zindir lokacin da kuke soyayya na aure kika tura mai wannan bidiyo, sai ya turo a cikin wani group da mijinki da ya aure ki yanzu sabon zai gani. Yana gani sai ya azo da cewa ka shekaran jiya aka kama matan wani da miji kaza, kuma wallahi tsohon hoto ne bidiyo da kika yi da mijinki kika tura masa miji, amma saboda ya miki sharri, wannan sabon mijin kina tsammanin zai yarda da ke? Bala'i ne, duk gaskiya da zaki ga mishi in jahili ne baya yarda. Shi ma tashi zai yi ya sake ki, baki lalace ba, ki samu wanda zai duke ki sai dai lalata mutu. Wallahi kun ga ku kiyaye mazajen nan sai a hankali ba. Wallahi sai a hankali muna gaya muku. Kin san ko ɓangaren zuciyar ɗaya kake nuna masa ya taho mana. Muna jin kunnen ku, wallahi ku kiyaye. Yanzu rashin karatun da suka yi karatun nan, jahilci da yi musu yawa, ba su hangi komai ba, kawai yana canza ne sha'awar shi, shi ya ga tsiraici, tsiraici shi ne bukatarsa. Sai ya tsoratar da ke da cewa in dai baki ma ba aure to dai ki tallata shi ma samarin ki. Ya ta yi miki sharri har ma ya kashe miki zuciya, sai kin nuna masa, sai kin tura bidiyon tsiraici. Yana nan wayan nan ba kauye wanda yi bokon ma ta gagare shi, balle wanda bai yi bokon ba. Daga wurin dannawa ko a ya bari ya sa aljihu maza maza zai yi sallah, sai kiga ashe bai rihe wannan wayan ba, bai kashe ba, sai abu ya jujjuya, sai ga hoton matan ta ce wani guri. Akwai mahaifanki, danginki, tabbashin ne, akwai muharramanki. Duk wanda ya ga tsiraicin ki ba zai aure ki ba. Tun ya rasa mata bai aure ki, sai dai ya neme ki lalata. A duk lokacin da kike cikin hijabi, in yana so ya kalli tsiraicin ki sai ya ɗauko tsohon hoton nan sai ya kalle ce ka hijabin banza ba na ganta ga tawa. Shi na kallon ki. Ina mutunci ki? Wallahi ku kiyaye jan kunnen da nake muku. Kun ga wayoyin nan? A wallahi wannan akwai rikici. Ni dai in diyata ne kana aurenta, ni ne wani farkon da ke ce mata idan ka yi mata waya bai yafe ba, ka jira har ta je gidanka inda gaske kake yi. Kuma dole ne ka haɗa yarinyar da Allah. Mijin lalle ana yi masa biyayya da da'a, amma yanzu irin wannan wayar da ƙauyawa suka yawa cikin maza ba daidai ba ne. Ku kama kanku. In dai kika zama ta Allah, Allah ya taimake ki. Miji ya zama lala, Allah zai haɗa shi da la'ana. Malalaciya ke, Allah ya haɗa ki da nagari. Wallahi ku hankura, ku riƙe addini na, ku riƙe karatun yadda kuke tafiya yanzu, ku riƙe karatun. Sa'an nan da ƴan bokon nan da message salat ko mijinki kawai ne ya cancanta. Kuma kina da wani da kike risala da shi ko malamin makarantar ki da kike karanta shi, ya kamata a ce mijinki ya sani, kar ki ɓoye ɓoye. Wata rana fallasa ba zaki. An gane? Sa'an nan yanzu Maza a ce namiji bai da incin ya ɗauki wayar matarsa, mace ba ta da incin ta tafi wayar mijin. Turawan suka ce ka abu ya zama hakkin mace ne idan ta ajiye wayar kuma shekara ne miji kowa ya kira wuta ko babanta ne ka karɓi wayar, in ka ɗauki wayar ta wai ka ci zarafinta, in ji bature. To babu yarda, sai ki gani mace tana da yau kwatkinta daban, jibi ta canza kwat, gata ta canza kwat, sati mai zuwa ta canza. Akwai adalci a wannan? Tana da kuma baya ga gallery club kile kenan take sa, akwai hotunan da take zindir ta sa su cikin gallery, ta sa kile ta gani. Kina gani wa kika goyi? Allah baya ganin ki? Mijin da kika goye wannan, kina fira da wani namijin da ba naki ba, kina yi masa me yasa, kina yin wata ran tona asiri ki ba zai tonu ba. Haka mazaje baki boko ba, sai ki gani dan boko yana zaune yana riƙe da waya yana ta message, baki sani ba shi budurwarsa yake yi, da budurwarsa yake. Wata ta kwance wayan ta dawo kawai ta kawo wayan ta ce dan Allah a yi boko su diba mata ne ne ya gano ta. Yakan ta gaya mata ta aikin nake su, wallahi kin ga matar nan ta wurin gidan nan, wallahi in ni ganta yadda kika na ga kashin dabbobi yake ganin ta, ba ta shan kulliya, amma ke na yi son ki da ita, amma ai ta bata san da wa kake message. In akwai gaskiya baka zo ka nuna mata wance ce nake ma message nake kira, fito gaskiya ka gaya mata menene tsoron da zaka yi. Amma muna roƙon Allah ya rufa muku asiri, Allah ya tsare mutuncin ku, Allah kuma ya ba ku zaman lafiya a gidajen ku. Wannan mazajen masu neman tsiraicin kuna, Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su su gano gaskiya. Muna roƙon Allah kuma ya sa son karatu a cikin zukatansu. Muna roƙon Allah ya ba ku tallafi, ya taimaka muku da imani da karatu. Muna roƙon Allah kuma dan Allah yaran da za ku haifa kuma ku tarbiyyantar da su. Hijabin nan da kuke gani, ku riƙe shi, ku ba shi amana. Yarinyar ki tana tasowa tana ganin ki da hijabi, a kwanan hijabi, tafiya hijabi, cikin garka hijabi, tana ganin hoton take gani a cikin gidan mu mun gano sa hijabi. Tana zuwa gidan aure sai ki gani ta bambanta da matan da ta iska a gidan auren. Sai a ta sa miki albarka ta wannan lalle hijabi nan daga gidansu ne, ta koya daga uwarta ne. Amma wata yariya takan koyi sa mayafi ko tafiya ba takalmi da cire saboda ta ga umman tana tafiya ba takalmi. Akidar tabi'ar ummata ne ba giko ba takalmi. Ko ki gani yariya tana zaune sai tana ta kallon ummar ta a gudane ta shiga mishi ba sahani ba buta ba jiko ba hijabi ba takalmi. Wata ma a saye za ta yi fitsari. Yariya sai ta ga ummar tana wani a sahani tana ba ta ga halitta ba, ya halitta kiran gare ta. Gobe tana zuwa gidan aure ita ma za ta yi irin haka tana ta ga umma yayi ba ta. Kuma kar ku rinka sawata ma mazajen ku gaba ɗiyan. Dan Allah idan kina da matsala da mijinki, ki bari yara su fita. Akwai lokutan da za ku tsaya ku biyu ki haƙuri, za ku tattauna ke da shi matsala, amma kar yara nan su koyi wannan hayaniya. Yarinyar ki wallahi in ta ci ke da mijinki kuna ta hayaniya, sai ta gano da cewa ka ashe abba da umma yaƙin nan ne suke yi, ka ashe yaƙin nan yana da kyau. Gobe tana tafiya gidan aure ita ma ta tadar ma mijinta hankali irin haka, za ta yi masa irin wannan lalan tarbiyya. Ya ce ya aka fahimta wannan yariya ashe kuma diyan malam ce, diyan kaza ce, a halin ta ga ummata da babanta suna yaki kuma tana zaune tana kallo. Allah ya sani, Allah ya taimake mu kuma Allah ya mara ku albarka. Wanda suka zo nan muna roƙon Allah, Allah ya taimake su. Wanda ba su da lafiya daga cikin su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba kowa lafiya. Muna roƙon Allah wanda ba su samu zuwa ba saboda larura na masassara da kuma an tayi gona ba su da ƙarfin kansu, suna ƙarƙashin insha Allah mazajen su da kunnan su, muna roƙon Allah ya sa musu albarka. Su ma in kun je ku tura musu, su ma su yi amfani da wannan bidiyo. Ku taimaka, Allah ya taimake su, Allah ya taimake mu duka. Wanda duk kuma masassara ta danne ya Allah ya ba su lafiya. Wanda suke kwance asibiti Allah ya ba su lafiya. Duk masu wata larura Allah ya yi musu wannan larura. Muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya mana muwafaka. Muna roƙon Allah kuma Allah ya taimake mu. Insha Allah da taimakon Allah wata rana malam ne da muna da lafiya ana sarrafa za ku ga malam insha Allah za mu tsaya dawo. Da wasu baki su ma za su sa su dawo su insha Allah. Tunda gagarumin baki ne za mu samu, an gane? Allah ya nuna mana wannan rana kuma Allah ya kawo mana haɗin kai. Yadda kuke da haɗin kai haka Allah ya haɗa haɗin kan mu haka aljanna ma. Allah ya haɗa mu da jannatul firdaus. Muna roƙon Allah ya taɓa mu gaba ɗaya, Allah ya haɗa mu aljanna. Allah ya samu haɗu aljanna, kar ku gani jahannam ku bar aljanna ba a daidai ba. Kenan Allah ya samu aljanna gaba ɗaya. Da mu da ku gaba ɗaya da malamin mu ba kuma Allah ya haɗa mu jannatul firdaus.
Allah kuma ya taimake mu. Allah ya kare ku daga sharrin masharanta, ya kare ku daga hasada mahasada, Allah ya kare ku daga ciwon jinnu. Wannan miyakan da kuke gani ya adawa mu aljanun, ya Allah ya kare kowace daga shaidanun kenan, ya kare mana iyanmu, ya kare mana zuriyar mu gaba ɗaya. Allah ya mana kariya da kariyarsa da taimakonsa. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.